Manya-manyan masu kuɗin garin su suke sa Iliyasu ya je ya tono kabari domin ya ciro musu wani sashi daga jikin mutum, sannan su biya shi. A wani zamani da ya wuce, a wani ƙauye akwai wani saurayi mai suna Iliyasu. Iliyasu matashi ne mai jin ƙarfi da jarumtaka, amma mutanen wannan ƙauye akwai wata ɗabi'a da suke zargin Iliyasu da ita. Ana bin dare a cikin wannan ƙauye, ana zuwa maƙabarta ana tono mutum a ciri wani sashi daga jikinsa. Duk lokacin da wani fitaccen mutum ya mutu, matsafa sukan zo gun Iliyasu su ba shi kuɗi masu yawa domin ya tono kabarin wannan mamaci ya ciro musu wani sassa daga jikinsa. Shi dai Iliyasu bai damu da abin da matsafan nan suke yi ba. Shi dai abin da yake so kawai shine ya samu kuɗi domin ya fita daga cikin wannan ƙauye. Ya san cewa aikinsa mai haɗari ne, amma bai damu ba, domin har yanzu ba wanda ya taɓa kama shi. Wani lokaci sukan ce masa ya tono idon mamaci, wani lokaci kuwa sukan ce masa ya nemo musu gaban mamaci. Sannan wani lokaci yakan nemo musu zuciyar mutum. Matsafan sukan gaya masa cewar idan ya tono ya kai musu cikin daji. Sau da yawa idan ya tono abubuwa ya kai musu daji, sai ya ji wa'annan matsafan suna wasu irin munanan addu'o'i wanda shi kansa bai fahimta ba, amma bai taɓa neman sani ba, shi dai burinsa kawai kuɗi. Wata rana wani babban mai kuɗi ya mutu a cikin wannan ƙauyen. Mutane sun yi maƙo sosai domin attajirin mutum ne mai taimakon talakawa da marasa ƙarfi. An binne shi a wata sabuwar maƙabarta da ke bayan ƙauyen. Bayan dare ya yi, matsafa suka zo wajen Iliyasu, suka ba shi kuɗi fiye da yadda suke ba shi, suka ce masa, "Muna so ka tono mana gawar wannan alhajin dukkanta ka kawo mana, amma ka bari sai dare ya raba." Iliyasu ya amince domin kuɗin da aka bashi sun yi yawa. Ya lissafa kuɗin ya ga cewar kuɗin fa yawansu ya kai yawa, idan har ya yi wannan aiki to ba lallai ya sake yin wani aiki ba. Zai iya barin ƙauyen har abada. Da dare ya tsala, gari ya yi tsit, iska ce kawai mai kaɗawa. Iliyasu ya ɗauki teburinsa da magirbi kamar yadda ya saba ya nufi wannan kabarin alhajin. Lokacin da ya isa, zuciyarsa ta fara bugawa da ƙarfi. Yana ji a jikinsa wannan aikin ya fi sauran ayyuka da ya yi a baya wahala. Amma tun da ya riga ya karɓi kuɗi ba zai iya ja da baya ba, dole ne ya jajirce ya yi. Ya durƙusa ya fara tonon ƙasa. A yayin da ya fara sa tebur yana yashe wannan ƙasa, sai ya ji kamar ana magana a cikin wannan kabari. Ya tsaya zuciyarsa na harbawa, sai ya ji shiru. Ya ci gaba da tono har sai da ya iso kan wannan gawa. A nan ya ga wani abu da bai taɓa tsammani ba, kuma tun da yake wannan aiki bai taɓa ganin irin wannan masifa ba. Iliyasu ya zabura ya tsorita. Kafin ya gudu, wannan gawar ta ɗago kai ta kalle shi da idanunta masu ban tsoro. Cikin wata murya mai zurfi da ta cika da iko, gawar ta ce, "Iliyasu, ka yi kuskure." Iliyasu ya firgita, jikinsa na rawa. Ya yi ƙoƙarin mayar da mamacin ya binne shi, amma sai hannunsa suka ƙaƙƙafe. Yana ɗaga kai sai ya hango matsafan da suka biya shi daga nesa sun tsaya suna kallonsa. Maimakon su zo su taimaka masa, sai suka fara murmushi, tamkar suna jiran wani abu ya faru. Daga nan ne Iliyasu ya gane cewar wannan aikin fa daban yake. Iliyasu na tsaye a gaban gawar attajirin nan da ke kwance a cikin kabari. Zuciyarsa na bugawa kamar za ta fito daga jikinsa. Daga nesa kuwa matsafan nan suna kallonsa a cikin yanayin da yake ciki suna murmushi, tamkar ma ba su san me ke faruwa da shi ba. Iliyasu ya ji wani irin sanyi yana ratsa jikinsa daga ƙafafunsa zuwa tsakar kansa. Ya kasa motsi. "Ka yi kuskure, Iliya," gawar ta sake maimaitawa. Muryarta tana fitowa kamar daga wani waje mai nisa. Iliya ya yi ƙoƙarin buɗe baki ya yi magana, amma babu wata magana da zai iya yi. Gawar attajirin ta sake buɗar baki ta ce masa, "Iliyasu, ba ni kake tono ba, ka faɗa tarkon matsafa ne." Iliyasu ya yi ƙoƙarin guduwa, amma babu dama, ƙafafunsa sun tsaya cak. Ya hangi matsafan nan daga nesa suna ɗaga hannuwansu suna ambaton wasu kalmomi masu muni. Nan take gane cewar sun yaudare shi ne. A cikin duhun daren nan Iliyasu yana cikin wata irin masifa, iska ta ƙara ƙarfi, ƙasa ta fara girgiza. Daga cikin kabarin nan kuwa wata irin halitta ta tashi ta ce, "Iliyasu, tun da ka riga ka shiga cikin wannan lamari, dole ne ka zaɓi hanyoyi guda biyu, ka bi su ko ka zaɓe su." Iliyasu ya fahimci cewar idan har ya yi biyayya ga matsafan zai zama su, ba zai taɓa fita daga cikin wannan muguwar rayuwa ba. Idan kuma ya ƙi yi musu biyayya, za su iya kashe shi ko su miyar da shi wata halitta. Matsafan suka yi gaggawar matsowa kusa da shi. Babban shugabansu ya ce da Iliyasu, "Ka gama aikinka, yanzu lokaci ya yi da Za ka zama cikakken namu. Iliyasu ya san cewa dole ne ya tsira, ko da kuwa hakan zai iya haifar da bala'i. Ya tattara ƙarfin gwiwarsa, ya ja numfashi, sannan ya yo tsalle cikin wani gigicaccen ƙarfi daga cikin kabarin. Nan take wata iska mai duhu ta sake tashi daga ƙasa. Wata murya ta ƙara cewa, "Duk wanda ya buɗe wannan kabari, to lallai sai ya yi nadama." Me zai faru da Iliya? Shin zai iya tsira daga wa'annan mugayen matsafa, ko kuwa za su yi amfani da shi domin cimma mugun nufinsu? Don Allah, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta da danna mana subscribe da liking da share domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.